Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Talata, 12 ga watan Disamban shekara ta 2023. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Haka zalika, muna roƙo ga sarkin da ya halicci kowa da komi ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Shirin namu na yau zai ci gaba da mai da hankali dangane da fitowar da babban dogarin da shugaban ƙasa cewa da General Tchiani ya yi, inda ya ambato batutuwa daban-daban. To abu na farko da ya kamata mutane su hankalta da shi shine dalilin wannan fitowa shine Tchiani yana son ya nuna ma duniya da kuma al'ummar jamhuriyar Nijar cewa tamkar shine ke riƙe da akalar wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. To sai aka yi abin da ake ce ma gyaran ijiyar biri, ya daka ma kan shi wuƙa ya koma yana kirari. Tchiani ya bayyana ma al'ummar duniya da ta jamhuriyar Nijar ƙarara cewa shi dogarin da shugaban ƙasa ne. Tunda ya faɗi ya ƙara cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ba zaman kaso yake ba, kuma yana nan zamana daram a cikin gidan shi na shugaban ƙasa. Gidan da ko ni ko kai ko ke ba mu da matsayin mu zamana mu rayu cikin wannan gida. Maganganun da Tchiani ya yi masu cike da tumƙa da warwarewa, yana son ya nuna ma duniya cewa ai shi ba laihin shi ba ne, laihin Bazoum ne. Ya ce ma mai kula da tsaron lafiyar shi ya ce in iyalin Bazoum sun shirya ko gobe ma suna iya tahiya inda suka ga dama. To da wannan magana da wadda ya da farko na cewa abin da dalilin baya iya sakin iyalin shugaban ƙasa saboda baya da tabbacin cewa za a ba su tsaro irin na musamman. Wace ce ƙarya daga cikin maganganu biyu da Tchiani ya yi? Wagga za mu ɗauka mai aiki da ita na cewa Bazoum ne ya yarda a saki iyalin shi? Ko kuma a'a waccan ta farko da Tchiani ya yi saboda babu tabbaci ga halin da ake ciki na cewa iyalin shugaban ƙasa za su samu tsaron da ya dace. Wacce za mu ɗauka tsakanin wagga magana da Tchiani ya yi shekaran jiya na cewa Bazoum shi ya ƙi yarda a saki iyalin shi, da umarnin da kotu ta bayar sakamakon ƙarar da Salim ɗan shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya shigar na an ci hakki da zarafinsa a matsayin shi na ɗalibi wanda aka hana shi ta zuwa karatu, wanda kotu ta bayar da sakamako. To a nan wurin ma wace ce ƙarya tsakanin maganar da Tchiani ya kwaɗi na cewa Bazoum ya ƙi yarda a saki iyalin shi da kuma wannan hukunci da kotu ya yanke? Sa'an nan kuma maganar da Tchiani ya yi na cewa suna da labarin kwararowar wasu 'yan uwa da dangi ko masoyan shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum daga arewacin ƙasa na suna son su tada zamna tsaye su tayar da tarzoma. A nan ma menene gaskiyar magana? In har akwai hujja da dalili, in bori gaskiya ne, a ɓara sama a kwaɗo. Menene Tchiani yake tsoro? Bayyana take, ya ba mutane amsa, ba ya da wani tabbaci na ci gaba da kasancewa a cikin wannan matsayi da yake matsawar babu shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum tare da shi. Tchiani ya nuna ma duniya cewa ko a jamhuriyar Nijar ba ya da goyon bayan kowa. Tunda cikin maganganun shi ya yarda cewa kuwace-kuwacen da ake saman tituna ba su ke ba da iko ba. Matsawar baya tare da shugaban ƙasa shugaban jamhuriya, a hita batun zancen wata Faransa ko wata sai yawo, hatta sojoji na jamhuriyar Nijar, Tchiani yana da fargaba a wajensu. Ganin irin yadda ko hita ma za yayi, babu jandarma, babu polis, babu soji, babu garde national, duka GP ne ake sawa suke kula da al'amarin shi. Bayyana take ga hili, irin bayanan da ke zowa suna tasowa daga ƙasa kuskus, kala ba a iya hitawa ga hili a haɗi.
Kai hatta maiya daga cikin sojojin da ƙananan waɗanda su tuni ma sun bijire, saboda kullum kwaɗi suke sai Bazoum. Ana ji suna kwaɗi da babban murya, matan sojoji a cikin barkokin sojoji daban-daban na ƙasar nan suna kwaɗin sai Bazoum. Sun yi anago, sun yi kewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda da zaran an taɓe su yake zuwa ya jajanta musu, yake zuwa ya ba su ƙarfin gwiwa. Sojoji suna kwaɗi da babban murya, wallahi su sun yi anago, sun yi kewa ta rashin ganin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum a gabansu, ya ba su kirari, ya ba su kuzari, ya jajanta musu, ya wadatar da su da kayan aiki. Matan soji sun kwaɗi sun ƙara kyauta alheri sai Bazoum. Shin Cani, mi za ya hana ka lallaɓa hankali kwance, ka iske mai gidanka shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ka nemi gafara, ka yi kamun ƙafa, kasancewar zuciyar Bazoum hara take tas? Ka yi abin da ake ce ma duka ma wada baya hana ka tashi da tsawonka. Ka je ka kwatanta ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, kayan gaba ni iya ɗaukar su, na sha ta ciki, ga abinka, ƙaƙa za a yi ka yahe mun, ƙaƙa za a yi ka hidda ni. In ko ka ce ba za ka amincewa da wannan shawara da muka baka ba, to muna kyautata zaton cewa Cani da kai da waɗanda suka saka, in ba a yi anniya ba sai kun yi hita ƙosai cikin mai. Inda gaske ne Cani, abubuwan da kake kwaɗi kana ƙarawa, amana gona Allah ce. Cani, garka mance cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, cikin mutunci, cikin iyauci, cikin yarda da amana ya amince da kai, ya fi so a ƙilga ana kai ƙararka, ana kai saranka, ana son a nuna ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum cewa kana zamana da shi da zuciya biyu. Kullum abin da ke hita cikin bakin shi, Cani ba na tamma ya ci amanata, girma da arziki ne ke tsakanina da shi. To Cani, shin wai da ɗaya rana ka taɓa tunawa da irin waɗannan maganganu? Shin Cani, da ɗaya rana ka taɓa tunawa da irin zaman girma da arziki da kuke yi da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum? Shin Cani, da ɗaya rana ka taɓa tunanin irin zaman girma da arziki da ke da kwai tsakanin iyalinka da iyalin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum? Shin Cani, ka mance cewa ko bayan mutuwa akwai tsufa? Ka mance cewa zaman duniya tsawo gare shi? Kakin ka zama soji, kakin ka zama ɗan siyasa, har wasu 'yan siyasa su yi unhwani da kai. Wataƙila na san kai musulmi ne, don haka ragowa tana da daɗi. ‘Yan uwa da amannan arzikin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da babu gaira babu dalili kake son da ƙarfi da yaji ka goga musu kashin kaji. Gar ka mance cewa rayuwar duniya tsawo gare ta. A jamhuriyar Nijar muna da al'ada da tabi'a irin tamu ta kanmu, wadda Allah subhanahu wata'ala ya bamu a matsayin arziki. Ana aure, ana aihuwa Cani. Shin Cani, ko ka yanke ƙamna daga rahaman Ubangiji? Shin Cani, wai ka san abin da za a yi gobe? Cani, ka raga ma kanka ruwan sha tun a nan duniya, kakin mu tafi lahira ɗaya da ɗaiɗai mu amsa tambayoyi gaban Allah subhanahu wata'ala wanda ya halicci kowa da komi. Shin Cani, kana tunanin da kwanciyar kabari? Kakin ka zo ka yi kwanci kwancin kwana a matsayinka na lattijo da yabba kusan shekaru 60 baya, ka yi mursisi, ka yi ƙememe, Cani, saboda tsaba son abin duniya, ka gaya ma mutane maganar da ba gaskiya ce ba. Shin Cani, ka mance cewa da duniya da mutum cin tuwon kishiya suke yi ma juna, duk abin da ka yi mata sai ta rama? Allah kai mu lokaci, kuma Allah hidda ya banya kwari, Allah kai da mu ga harawa. Wata rana sai labari. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.